Malam Umar, ai an yi ambaliyar ruwa, mutane suna cikin wani hali, babu inda za su kwanta a Maiduguri.
Kai.
Wallahi Allah ya kawo musu sauƙi dan alfarma annabi.
Allah ka musu sauƙi.
Amin, amin ya rabbi.
Ka musu sauƙi.
Wato ka san mu bayan mun yi addu'a sai mun taɓa gwamnatin su.
Amin ya rabbi.
Akwai buƙatar a ce gwamnatin tarayya da ta jiha suna da flood control agency wanda aikinsu kawai in an samu ambaliya su je su taimaka wa mutane, a kuma a dinga ware kuɗaɗe na tallafawa waɗanda irin wannan annobar ta samu.
Gaskiya ne. Abin ta same su.
Sannan a koya al'umma matakan kare kai da kuma yanayin ginin ma. In an san unguwa tana samun ambaliya, tun wurin gini ake gaya mutum cewa a daga.
So kawai ya kamata a ce an yi controlling abin from initial stage.
ana da disaster kaza, Amma mutanen mu nan
Anyway, yanzu ya riga ya faru, Allah ya kawo musu sauƙi.
Allah ya kawo musu sauƙi.
Wanda suka shiga wani hali.
Allah ya buɗa musu su samu su. Sannan kuma al'umma wanda ba sa ciki su taimaka
Su taimaka musu. Allah ya ba mu ikon taimaka musu.
Musu.
Za mu aika musu.
Yanda muka yi, mun yi wa 'yan Jigawa irin wannan ai, wasu suka fito da account aka tura kuɗi.
Da na ga wasu suna yi, akwai ƙungiyar matasan Hausa Development Initiative, ni ne president. Insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari mu je mu kai musu tallafin da ya kamata. Allah ya kawo musu sauƙi na alfarma annabi. Kai nawa za ka bada gudunmuwarka da za a tura wa Maiduguri saboda wannan annobar da ta faru?